To masha Allah, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyar, wanda kuma idan ba mu manta ba, ga masu bibiyan wannan shiri na Duniya Labari, muna tare ne dai da labarin wannan baiwar Allah jaruma kuma mace mai kamar maza, wanda kusan ta haɗu da za mu iya cewa ƙalubale na rayuwa, duk dai sanadiyar rasa ko in ce tsakanin mahaifinta da mahaifiyarta ba sa tare, wanda duk mun ji gwagwarmayar da ta sha na rayuwa. Yanzu kuma ta dawo hannun mahaifiyarta, duk da a lokacin da aka nemi za a dawo da ita a karo na farko ta nuna cewar ba ta so ta dawo, wanda kuma daga baya mahaifinta ya zo ya tasa ta, ya ce tabbas ya koma da ita wannan gari inda mahaifiyarta take, domin shi a ganinsa a can ne za ta samu cikakkiyar kulawa. Kuma an yi hakan, ya koma da ita, amma fa kamar yadda ta riga ta fara faɗa tun a baya, a lokacin da suka koma wannan gari mahaifiyarta fa watakila ta ga canji a gurinta. Amma dai daga baya 'yan uwa an ba ta haƙuri, ta haƙura a wannan lokaci. Duk da bayan wa'innan 'yan uwa an rabu, ta dawo da canja mata kamar yadda wato ta faɗa. Sai dai a wannan lokaci an fara maganar sana'a, amma dai ita ba ta ganin walwala kamar yadda a baya ta riga ta saba. A duk da ko ita ce ta farko, dama can ita wannan baiwar Allah ta ce ba su saba ba da ita mahaifiyarta matuƙa. To amma dai an fara sana'a kuma sun fara fita da ita wata baiwar Allah wacce tun farko ita take yin tuwo, amma tuwon masara. Su kuma duba da a wancan gari nasu na mahaifinta tuwon gero ake yi, da suka zo sai ta ga to lalle ya kamata su fara gwada wannan tuwo na gero, kuma fa ta yi kasuwa a wannan lokaci. Amma dai kusan za a iya cewa hasada ya shigo, duba da tuwon gero ɗin nan idan ta fita da shi akan saurin siyewa, duko da taya ita wancan ‘yar uwar tafiya tata da take yi, amma fa kusan hasada ta shiga. To anan dai muka tsaya a karo na huɗu kenan, yanzu kuma za mu shiga karo na biyar. Sai ku biyo ni a cikin wannan tattaunawa wanda ni Mu'azu Musa Ibrahim nake jagorantar kawo muku. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyar.
Barka ka dai.
To mun ji yadda kika faɗa cewar kina taya ta duk da haka, amma dai kusan kamar tsuguna ba ta ƙare ba. Daga nan ya aka ƙare?
To a lokacin gaskiya da muka yi haka da ni da ita, ina taya ta kasuwancin nata, idan muka siyar, to lokacin ita mahaifiyar tata sai ta nuna kamar ma ita ta daina zuwa tare da ni, kuma na fa girman yar tata, sai ta nuna Eh, ni ce gaba da yar tata, amma da yake ni ba ruwa na, duk wanda yake da sa'anni na da ba sa'anni na gaskiya duk kawai ba ruwa na kawai.
Ke ce ma gaba da yar tata? Kamar yadda kika faro tun a baya ma lokacin da ake ta hawa jaki.
Gaskiya ne. To a lokacin gaskiya to sai ta ce ta daina zuwa tare da ni. To ka san uwa in ta na ta huɗu ba, to kawai ita yarinyar tana ɗauka tana irin ba ta so, tunda gashi ma taya ni take yi, uwa ta nuna fa ba ta so. To sai kuma ya dawo da cewar idan suka tashi sai su ɗora abincin da wuri, tuwon da wuri, saboda ta fita da wuri. To Eh, ta riga ni fita.
Ta riga ki fita.
Ita ko maman ta yi la'akari da haka, sai ta ji ba ta jin daɗi abin da take, sai ta ce min, kin lura da abin da yar uwar taki take? Sun ce mata eh, na gani. Ni kawai ban damu ma da abin da take yi ba. Sai ta ce kawai ba komai, Allah dai ya ba kowa sa'a. Na ce amin. To kuma haka ma idan ta tafi fa sai na kai wajen zan ce awa ɗaya ma ko biyu sannan ni in shirya in tafi. Amma a haka wallahi kafin na je tashar da muke sayar da abincin.
Wato kafin ma ki je ki same ta a wancan waje, ke abincin naki ya ƙare.
Eh, ni har ya ƙare, kuma sai uwar ta gani har na dawo, ita bata dawo ba yar. Sai ta tambaye ni ina wanda, sun ce ai ni ban ma ganta ba, ban ma ƙarasa can wurin ba. To a lokacin da gaskiya dan dai mahaifiyata ita ba mai irin Damuwa ba ne, kawai muka dai nuna komai ba komai. Ni ma haka bana nuna wata damuwa. Wani sa'in idan na yi sha'awar in wuce tashar in ganta, sai in wuce. Idan ta siyar da abincin tuwon nata, kawai sai mu dawo gida. To tafiya ce tafiya, a lokacin mahaifiyar tawa ashe bata ma gama ta kaba ba, 40 ne ina jin ta a lokacin da ake raban gadan. Da ta gama ta kaba, sai ta ce za ta tafi wurin can garin mahaifin nawa. Daman can iyayenta suke.
Dama a can iyayenta suke, tunda kin ma ce kusan kikan je su dan maki karo karan taro da tsiki.
Eh, gaskiya ne. Idan sai ta ce za ta tafi ta gano su, tafiya za ta yi ta gano, sai ta tattara 'ya'yanta gaba ɗaya ta je tare da su. To dama
To ki a hannun wa ta barki?
Ni a hannun 'yan gidan ta barni, a ɗakin ta ta barni, akwai irin 'ya'yan mai gidan nata manya. To a nan ta barni, kuma sai na ci gaba da tona, saboda ban zauna ba, saboda duk na ga abin da take ba ta bari na haka in riƙa yi mata abinci ko to haka, amma kuma duk abin da take yi ina kula da abin da take, ko mi ko gishiri take zuba, ina nan ina kula da abin da take yi.
Dan haka ma tana tafiya kawai sai kika dora daga inda ta
Eh, sai ta ce min yanzu idan na barki ni ce ki riƙa yin tuwon sayarwa, kin ga yanda nake? Sai nace mata eh, na iya, na iya. Sai ta ce to zan gwada ki in gani. Sai ta ce gobe ki zaki tuwon da kanki. Sai nace mata to ba matsala.
Tun kafin ta wannan tafiya ke?
Tun kafin ta yi wannan tafiya. Sai ta ce zan je gida in dawo. Sai nace mata to. Ban dace mata yaushe zaki dawo ba, ni dai kawai zumuɗin za a bar ni in riƙa yin tuwo da kaina.
Wato zaki ci gashin kanki.
Eh, zan ci gashin kaina. Sai ta ce gobe ki zaki. Sai ta ga komai yadda take yi, da ruwan da zuba ruwan da komai duk na iya shi, tuƙa tuwon ma na iya. Kawai dai irin dai kata bani goyon ba, irin ta ce min bai na iya ɗin nan. Sai ta ce abin da ma baki iya komai. Sai ce wallahi na iya. Sai ta ce to ranar kaza zan yi tafiya. Sai ni ce mata to. A lokacin sai na tambaye ta ba za ki daɗe ba? Sai ta ce eh, ba zan daɗe, bai fi sati 2 ba. To kai gaskiya da ta barni sai na ci gaba da tuwon nawa ina yi, kamar ma sai nawa ma ya fi nata a haɓaka.
A wannan lokaci bayan ta tafi?
A wannan lokacin muna yin kwano 2 na tuwon. To sai ya dawo ina kwano 2, kwano 2.5 har zuwa 3 nake yi.
To a wannan lokaci kuma kun ci gaba da tafiya da ita wancan wacce tun farko kuka fara tafiya da ita?
Eh, gaskiya mun ci gaba, saboda ni ban nuna mata ga abin da yake faruwa ba, ba na nuna, saboda wani sa'in zaka gani irin tana ma irin cici da maganin nan, amma da yake ni ba ruwa na, kawai sai yanzu ina dan kula ta, ina wannan ɗinta. To sai muka ci gaba da tafiya. To sai ita makwaciyar sai ta ce to kin ga tuna mahaifiyarki ba ta nan, idan kika samu riba ki sai ki riƙa boyewa, idan mahaifiyarki ta zo za ta ji daɗi ga abin da kika tara mata. Sai ni ce mata to, saboda ni lokacin na gaskiya ban da irin ƙyale in ga ƙyale ƙyale in siya ko wani abu, a ni ba ruwa na, kawai ni in tara kuɗi ne.
Ko dan mahaifiyarki ta dawo ta ga fa cewar fa lalle fa an tara.
Eh, gaskiya. To kuma aka yi sati ɗaya biyu bata dawo ba, daman sati 2 ta ce min. Aka yi sati 2 bata dawo ba, sati 3, wata ɗaya. To sai fa hankali kuma ya fara tashi. Sai na zo nake gaya ma ita wannan makoci ta gashi mamu ta ce ga lokacin za ta dawo kuma shiru. Sai ta ce kuma gashi ba mu da wayarta, kuma ita har yanzu ai ba haka ta. Sai ta yi ta faɗa, ka bar yaro ba kowa daga ita sai mutanen gida, kuma ki yi tafiyar ki, ki yi shiru abinki. Wasa dai kamar dai wasa farin girki.
Eh, wato ku a lokacin kun ɗauki abin da wasa, sai kuma fa labari ya sha bamban.
Ya labari sai sha bamban, ashe ita kawai ta koma da zamanta ne can wurin.
Amma ke a wannan lokaci ke bata taɓa gaya miki dama akwai tunanin na ta koma can wajen ainihin iyayenta ba?
Gaskiya bata taɓa gaya min ba, ita dai kawai zuwa cewa ta yi zuwa za ta yi ta dawo. To kuma labari ya sha bamban. Nan dai muke jiran ta dawo, ba za ta dawo, sai dai ita makwabci ta sai hankalinta ya tashi. Sai ta ce a samu number wayar da ya kamata a kira ta. To ba wanda ya san number wayar. To muna nan dai sai muka fara rashin jituwa da yarinyar gidan.
Wato ita yarinyar gidan da mahaifiyarki take.
Gaskiya sai muka fara rashin jituwa da ita.
Sai irin tana mun faɗa kuma komai fa tuwo idan na yi zan ce mata zan zubo mata wane ya ishe ta, sai ta ce min ga adadin da ya ishe ta. Kuma idan na kawo abin zan ce mata me za a dafa a gidan, kuma dai ni nake ta sai ce a kawai ba sai kin ba da kuɗin ki ba, kawai ki riƙa ɓuya kan mahaifiyarki ta zo ta gani ba a saboda ita ma gaskiya tana aikin albashi ne.
Eh, a wannan lokaci.
A wannan lokacin sai ta ce kawai ba sai kin taɓa kuɗin ki ba, za mu riƙa ciyar da kanmu. To irin gaskiya kamar an ziga ta ne ita yarinyar gidan, kamar an ziga ta ne ta mun rashin mutunci. To sai muka fara rashin jituwa har sai da wala akwai lokacin da sai da ta mun duka in gaya maka.
A gidan?
Eh, a gidan.
Ita iyayenta suna gida?
A'a, iyayenta ba sa nan.
To dama daga ke sai ita?
Daga ni sai ita, sai kuma kannan mahaifinta a gefe da matansu. To ina jin kamar tunanina kamar su suka ziga ta.
A ɓangaren ku ku kaɗai ne daga ke sai ita?
A ɓangaren mu mu kaɗai daga ita sai ni. To ita tana ɓangaren inda mahaifiyarta take, ni kuma ina ɓangaren mahaifiyata. A nan muke kwana. Idan kwanan waje ne za mu fito mu sha mu yi mu kwana a wajen. To a lokacin gaskiya ban ji daɗin abin da ta yi ba, ta mun duka in gaya maka, sai aka ce a kai ta ƙara abin da ta yi mun, tunda har fasa mun goshi wallahi sai da ta yi a lokacin.
A lokacin. To me kika yi mata?
Wallahi kawai da irin na ɗauki bokitin ruwa ne na zan yi wanka zan fita, ita kuma ta ce ba haka ba, ta tunzura in gaya maka. Na ce ai irin bokitin, sai ta ce dan yana bokitin mahaifiyar, sun ce mata a'a ba haka ba ne, ni dan dai kawai ina son in fita, kin ga wurin sana'a na gama na yi tuwo kuma kin ga na yi rana. Sai ta ce ai wallahi ba za ta wannan. To a lokacin nace mata gaskiya ni sai na yi wankan. To lokacin da ta fasa bokitin ta watsa da ruwan, ina kuka kawai sai irin fasa bokitin da za ta yi kawai sai akan goshi na ta wurgo min shi. Sai irin makwatan suka ji, sai suka ce gashi gashi, sai suka janyo ni a gidan. To a lokacin gaskiya ita makoce tamu bata ji daɗi ba. Sai ta ce gaskiya to duk yanda za a yi sai an samu lambar mahaifiyata ko a samu saƙon da za a kai mata. To sai aka yi karo da akwai wani makocinsa yana zuwa garin mahaifin nawa yana kai mutane ya je ya dawo. Sai aka ce mishi dan Allah ga adireshin wane, ka je garin ka tambayi inda mahaifiyar yarinyar nan take, ka ji za ta dawo ko ba za ta dawo ba. To ana zuwa kawai ya je garin ya ce to ba matsala.
Amma kafin mu je ga wannan gari, ita mahaifiyarki a wannan lokaci ta kai kamar wata nawa bata dawo ba?
Gaskiya ta kai wajen wata 3 ko 4 ma zan ce Eh, bata dawo ba.
A wannan lokaci da aka yi wannan abu.
To kawai sai ya je ya same ta, sai ta ce ita gaskiya ba za ta koma ba, daman ba za ta dawo ba. Sai ya ce mata to ita kuma yariyar da kika bari fa baki ce mata ta dawo ba? Sai ta ce in ta gan za ta iya zama ta dawo, in bata ga ba za ta iya zama ba ita ta sani.
To me ya kawo haka?
To wallahi ni dai ban sani ba ko ba haka ba. Sai ce to ba ni number wayar taki. Shine to da ta bashi number wayar kai.
To amma ni kafin mu dan koma baya, kafin te wannan tafiya, babu wani abu da ya shiga tsakaninku da ke, musamman ita mahaifiyar?
Wallahi ba abin da ya shiga tsakanin mu dan da ita, amma ai dama na ce maka da na zo irin baya baya take ba kamar Yawwa, ba kamar yadda nake zuwa hutu ba.
yadda aka saba.
Daman dai irin dai tana wannan dina ne, ba ma dai jituwa da ni da ita banne gaskiya. Saboda zaka gani a lokacin kafin ta yi tafiyar za ta ce min harkar dai sana'a, za ta ce min kaza ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, amma kuma hira ce gaskiya babu. Saboda lokacin idan suna hira haka ta gana taho wajen, zaka ga ta yi zumbur ta tashi. Ka gane ko? To ni lokacin nan abin ya dan fara damuna, kuma dai da yake ba irin mai mai da wani damuwa bane.
Kawai ci gaba da harkoki.
Eh, na ci gaba da harkokina, abin da yana damuna abin da take min.
To mu Koma baya ga can an je an same ta, kuma har ma ta ce idan kin ga za ki iya zama, to in kuma kin ga za ki taho, ki taho. Amma daga baya an samu nambar wayarta, ya aka kare daga nan?
Eh, gaskiya da aka kawo min number wayarta, lokacin nan ban da waya, irin wayan makota ce, sai na kira ta a waya ina kuka, nake cewa gashi gashi abin da ke faruwa. Sai ta ce da mun ce miki ne ki zauna a gidan, sai ki tattaro kayan ki ki dawo gida. Sai na ce mata to zan zo. Sai ta ce min to duk kayan raguwa kayan nawa ki tattaro min su ki dawo min da su gida a nan garin nasu kenan. Sai na ce mata to ba matsala. Da na dawo, ka san aka ce ɗa da mahaifi sai Allah, duk abin da ta yi min dai ban guje ta ba. Da na duro a tashar, ba inda na tunkara sai na koma wurin nata.
Duk da ko garin nan garin mahaifinki ne, baki tafi can ba, sai kika tafi can inda mahaifiyarki take.
Eh, gaskiya ban je wurin mahaifina, ban je gidan mahaifina ba, sai na tunkari mahaifiyar tawa. Sai na ce mata gashi ga, sai na kawo mata riba da na samu. Sai ta ƙirga kuɗi.
Kuma a lokacin an samu kuɗi da yawa?
Eh, gaskiya an samu kuɗi da saboda bana wasa, kaga duk wani ciye-ciyen da muke a da duk gaskiya na daina yin su.
Kawai yanzu ke magana kike ki tara kuɗi.
Eh, gaskiya tara kuɗi kawai. Sai na zo na kawo mata, ce gashi gashi irin dai. Sai ta ce to Allah sa albarka. Sai na ce mata gasu, sai ta ce min to, sai ta ce min to yanzu sana'ar mu ya kamata mu yi a nan? Sai ta ce a tuwo tuwo yayi yawa a nan. Sai na ce to mu riƙa yin wake da shinkafa. Sai ta ce to Allah kai mu. Kawai sai muka je na siyo abubuwa komai da komai. Sai na zo sai ta fara dafa min wake da shinkafa, ina zuwa ina siyarwa. Tunda a lokacin ba zan manta ba, rabin kwano na shinkafa ta fara yi min dai da waken. Ka gane ko? Da yake mu can kilo muke amfani da shi.
Eh, kilo ake amfani.
Kilo muke amfani da shi ko kwano haka. To gaskiya muna tafiya tafiya har Allah ya sa albarka a cikin kasuwancin namu. Sai gashi wallahi lokacin nan ni nake yin sana'ar, zan dora a kaina da robar, amma wallahi sai da ta kai ta kawo bana iya ma ɗaukar abincin nawa, ya min yawa.
Eh, duba da a lokacin kusan kasuwa za a iya cewa kasuwa fa ta kai inda ta
Eh, gaskiya lokacin nan kasuwa ta kankama sosai. Kasuwar muke kuma ba dare ba rana, saboda lokacin ina wake da shinkafa na safe, ina kuma na rana. Da an ce maka ƙarfe 7 zuwa 8 na fito na safe, kafin a ce maka ƙarfe 11 zuwa 12 na sai da wannan abincin na rana, na koma kuma na ɗora abincin yamma. To da an ce maka ƙarfe 2 na fito, kafin la'asar na ko duk abin da nake yi na koma gida. Tunda lokacin har almajiri na samu yana tallafa min, ya kama min, ya kawo min a tasha.
Amma a wannan lokaci ba kya gajiya?
Gaskiya ba na gajiya, saboda gaskiya ina da ƙwarin gwiwar sana'a, saboda ka san duk wanda aka ce maka ya kasa ya sayar ya gani ci gaba, yana samun ci gaba a rayuwa, ai ƙwarin gwiwa yake ji. Lokacin da ta gani komai na iya shi, sai ta saka min sana'ar. Ni zan je in dafa, tunda lokacin wallahi ƙarfe 4 ana kiran sallar farko asuba zan tashi in dora sana'ar waken nan. Da muka ga kasuwancin ma ya haɓaka, sun ce mata mu haɗa da wake da shinkafa kuma da taliya da faduka da kuma shinkafa da miya. Sai ta ce za ki iya gaba ɗaya? Sai ce mata eh, zan iya. Walla a lokacin sana'a huɗu nike yi, ga wake da shinkafa, ga taliya, ga kuma shinkafa.
Amma kafin mu ɗora daga wannan waje da kike tsaka da ba mu labari, lokacin da kika dawo, tunda dai kusan za a iya cewa mahaifiyarki ta tafi ne lokaci ɗaya ta barki a wancan gari, gashi yanzu kin dawo kin same ta. Da kika dawo bata ci gaba da nuna miki wannan abubuwa da ta fara nuna miki tun a can baya ba, kuma bata gaya miki dalilin da ya sa, wato me yasa ta barki a wannan gari ba?
Gaskiya da na dawo wurinta, gaskiya na ga ta ƙara canzawa ma akan yadda take min a can. Tsananin ma sai ya fi na da, saboda lokacin gaskiya har sai da na fara ma tunanin da na sani ma da wurin mahaifina na koma.
Wannan lokaci?
Eh, a wannan lokacin ba. To Kawai dai yanda na gani irin komai na yi mata a fusace za ta yi min faɗa, ta Ta nuna kuma ba ta son irin zama da ni ɗin nan.
amma me yasa?
Kuma za ka gani da cewar idan tana waje tana zama a cikin 'yan uwanta suna wasa da dariya, sai ka gani ina zuwa wajen, sai ka ga ta tashi. Idan dariya take yi da ta gani, sai ka ga ta yi fuska. To gaskiya lokacin nan na fara tunanin da na sani ma da na dawo ma wurin mahaifina na kuma ban zauna wurin ta ba.